Da har mun tauye musu hakki. To wannan sai ya sa aka kuma bin kafafen wajen da za mu yi kuɗaɗen da ya kamata mu yi amfani da su, sai aka rurrufe su.
Zan zo kan wannan tambayar.
To shi kenan, bari in jira ka sai ka.
Eh, amma to tunda ka taso da ita yanzu, za mu je kan nata. Ka san Hausawa na cewa idan babu wuta, me kawo batun hayaki?
Na'am.
A ganin ka, me ya jawo aka fara ma wannan zargi? Ga masu sauraro, kafin ka bada amsa tukunna, ga masu sauraron mu, ina son ku sani cewar maganar da muke yi da Honorable a nan ita ce akwai zargi da aka yi ma Honorable na cewar ya karɓi kuɗaɗen wani ɗan kasuwa da za su yi kasuwanci tare, ɗan ƙasar Iraki. Kuɗin har sun kai kimanin dalar Amurka, ina jin miliyan 1, 1.36 million US dollars, ina kyau zaton haka ne ko? Ranka ya daɗe.
An ce 1.3 million.
1.3. To na yaɗa labarai da yawa sun abin, to wannan shine maganar da muke yanzu da yawa. To me ya kawo wannan magana ta taso tun a farkonta?
To a tsakani da Allah, Naziru, ban san me ya kawo ta ba. Babu abin da zan ce illa siyasa. Ka gane ko?
Yarfe ne kenan.
Domin misali, eh?
Yarfe.
To yarfe. A wannan ya fi ƙarfin yarfe ma.
Wannan taliya ce kenan.
Yauwa. Duk faɗin duniyar nan, misali. Duk wanda aka ce an yi harka da shi da ta kai dala miliyan 1.300, har an riƙe masa kuɗinsa ko kuma an cuce shi. Na farko, inda har ya taka ya je aka yi wannan business ɗin da shi, zai iya takowa don neman haƙƙinsa.
Haka ne, haka ne.
To tun da aka shigar da ƙaran nan, aka yi ƙorafi a kaina, aka neme ni, ba ma nema na aka zo aka kafa mana wawa muna harkar kamfen misali.
Subhanallah.
Muka je, na ce to ban san wannan maganar ba. Daga ina take, ina mutumin, kuma wanda business muka kafa da shi, yaushe aka yi wannan business ɗin, meye ma sunan harkar da aka ce an yi an karɓi kuɗin da ita. Misali, ni da kai yanzu, kana New York na Abuja, misali, muna magana. Sannan akwai wani abu da muka sa a gaba za mu yi hira. To ita wancan magana ba a ce a'a za a yi harka ta mai wanda harka ta ce nake yi ba, ba a ce za a yi harka ta ko a saya wani abu ko a sayar ba, ban san ta.